فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke na cikin garin Wake, daidai da 24 ga watan uku miladiya ta 2024. A wannan majalisi da muke tafsirin Alƙur'ani mai girma, kuma muna nan cikin tafsirin Suratul Mu'minun. Kafin mu shiga tafsirin aya ta 23 inda muka kwana, za mu ansa kaɗan daga cikin tambayoyin da muka samu. Wani yana tambayar cewa, ina tambaya akan haƙƙin zubar da ciki da bai kai kwana 42 ba ga ma'aurata, wadda take shayarwa da jinjiri take shayarwa da jaririnta da bai wuce wata 6 zuwa 9 ba. Baya halatta bayan ciki ya shiga haka kawai a je a zubar da wannan ciki. Kuma kasancewar uwa tana shayarwa, wannan baya hana ta zanto tana da ciki, ko kuma baya halatta ta zubar da ciki. Abin da zai sa a zubar da ciki sai da abin da ya shafi, wato ya danganci rayuwar ita uwar, ko ya danganci rayuwar abin da za ta, wato take shayarwa ɗin, wato za ta shiga haɗari, za ta iya rasa ranta ko wani abu irin wannan, ko abin da take shayarwa ɗin zai shiga wani hali na tagayyara da sauransu. Amma haka kawai saboda mace tana shayarwa in ta samu ciki sai a je a zubar, wannan baya halatta. Kuma wato wulaƙanta ni'imar Ubangiji ce. Samun ciki da haihuwa ni'ima ce. Dubbannai suna nan suna nema ba su samu ba. Kai Ubangiji subhanahu wata'ala ya azurta ku ya ba ku, kuma a je a zubar. Wannan butulci ne ga ni'imar Allah. Saboda haka in har ba a son a ɗauki cikin a wannan lokacin, to a ɗauki matakin hana shigar cikin mana tun wuri. Mu ba a ɗauka ba har cikin ya shiga, to sai a haƙura. Amma kasancewar mace kawai ɗanta wata 6 ko kuma ɗanta wata 9, shi kenan sai ta je ta zubar da cikin da ta yi shige ta, wannan baya halatta. Kuma duk wanda ya wannan ya yi wa ni'imar Allah mutunci, bai san kuma gaba jarrabar da Ubangiji zai masa ba. Wanda ya ce tambaya ta ita ce, ni ɗan babe line ne, ban san menene babe line ɗin ba, alama da wata ƙungiya ce. Muna kama 'yan kidnappers sai mu kashe su. Sai yake cewa ina hukuncin kisan da muke yi musu? Idan a wajen fafatawa ne, kuna ƙoƙarin kare kanku ko kuna ƙoƙarin kare al'umma, an kawo hari ko sun kawo hari, kuna ƙoƙarin za ku dakatar da su, kisan ya faru, wannan babu komai. Musulunci ya yarda mutum ya kare kansa lokacin da wani ya auko masa da niyyar yi masa ta'addanci. Wannan kuma duk wata doka ta baka damar ka kare kanka yayin da wani yake ƙoƙarin yi maka ta'addanci. To idan garin kare kai ne har ta kai an rasa rai, wannan babu laifi. Amma idan har an kama mutum da ransa, an kama kidnapper ko ɗan fashi ko wani ɓarawo ko wani mugu, An samu an kama shi da ransa, to bai kamata a ɗauki dokar a hannu ba, kamata a danƙa shi a hannun hukuma, su kuma su hukunta shi akan laifinsa. Saboda ita doka in ana ɗaukanta a hannu, to abin akan samu barna da yawa, saboda za a iya auka ma wani wanda shi tuhuma ce kawai ake masa, ba a da tabbaci a kansa, ko wasu suka zarge shi, ko ana zaton haka, za a iya ɗauki doka a kansa kuma a yi masa hukuncin da bai dace ba, a je a kashe wanda bai ji ba bai gani ba. Shi yasa ita shari'a ta shari'ar musulunci ba ta yarda dan kana zargin mutum ka ɗauki dokar a hannunka ka yi hukunci ba. Za a shari'ar musulunci ko zuwa kai ka ga wani tsaye a kan wani ɗan uwanka, misali ɗan uwanka gashi nan kwance a cikin jini, ga wani tsaye a kansa da wuƙa, wuƙar caɓa-caɓa da jini yana huci, ka zo ka same shi tsaye ya riƙe wuƙa yana huci, ga kuma wannan kane-kane a cikin jini. To a shari'a bai kamata ka kama shi ka kashe shi ba, sai dai ka kama shi da zargi cewa shi ne sanadiyar mutuwar wannan da yake kwance cikin jini. Wani shi ake cewa al-laws a doka ta shari'a. Saboda haka za a yi amfani da wannan wajen zarginsa da tuhumarsa, sai kuma a samo shaidu ko ikirari, ko dai ya yarda ya yi, ko kuma a nemo shaidu waɗanda suka gani sanda abin ya faru. Amma iya wannan abin da mutum ya gani a shari'ance bai isa ya ɗauki doka a hannunsa ba ya ce to tun da dai ka gan shi da wuƙa a hannu kuma da wuƙar caɓa-caɓa da jini, shi kuma gashi tsaye yana ta huci, ga wannan kwanci cikin jini, to shi ya kashe shi, da haka bari ka ɗau matakin ramuwa. Shari'a ba ta yarda da wannan ba. Saboda haka in aka kama su, to a kai su inda ya kamata a kai su domin a hukunta su, saboda da yawa akan hukunta mutane da irin wani lokaci da zargi akan abin da bai gama tabbata ba. Wannan ya ce dangane da bayanin da ya gabata akan kwanakin cikin wato kwanakin da cikin halittar ɗan adam cikin mahaifiyarsa. To yanzu hukunce-hukuncen da ya shafi waɗannan kwanaki ya tashi daga 120 zuwa 42 kenan. Mun yi magana akan hadisai guda biyu, hadisin Abdullahi ɗan Mas'ud wanda shi ne mashhuri, da kuma hadisin Hudhaifa ibn Asid al-Ghifari wanda shi kuma yana cikin Sahih Muslim, wanda suka yi magana akan halittar ɗan adam. Da muka ce da yawa daga cikin malamai suna ɗaukar zahirin hadisin Abdullahi ɗan Mas'ud ne, suna lissafin watanni 3, kwana 120, a watanni 4 kai, kwana 120. A wasu ma suna raunana hadisin shi Hudhaifa ibn Asid cewa hadisin Abdullahi ɗan Mas'ud ya fi shi inganci, ko da ba su raunana shi suna cewa ya fi shi inganci saboda shi muttafaqun alayhi, wannan kuma Muslim ne kaɗai ya rawaito shi. To amma daga baya bincike na kimiyya ya tabbatar da cewa hadisin Hudhaifa ibn Asid shine lissafin yake daidai. Wancan lissafin da aka fahimta daga hadisin Abdullahi ɗan Mas'ud ba daidai aka fahimce shi ba. To a lokacin na yi ishara cewa da yawa daga cikin hukunce-hukunce an gina shi akan hadisin Abdullahi ɗan Mas'ud.
To shi wannan mai tambayar yana cewa to wancan hukunce-hukuncen za su tashi ne yanzu su dawo kwana 42? To abin da nake cewa, tun da babu abin da yake rubuce a littattafanmu kenan, wannan hukunce-hukuncen da aka yi da malamai suka yi ta bayani a kansa za a tsaya. Ba na ganin dacewar mu canza su zuwa wani lissafi daban. Da yawanci duk littattafan da ka koma na duka mazhabobi guda huɗu da littattafan hadisi da na shuruhul hadis, duk za ka ga sun gina bayanansu ne akan hadisin Abdullahi dan Mas'ud, abin da yake zahirinsa. To saboda haka gaggawar canza wannan abu zuwa ga wani abu sabo wani abu ne mai nauyin gaske. Saboda haka a tsaya ga abin da yake a rubuce a littattafan magabata. To za mu ci gaba da karatu. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين.
Allah subhanahu wata'ala ce wa laqad arsalna nuhan ila qaumihi fa qala ya qaumi ibudu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu afala tattaqun. Kuma haƙiƙa mun aiko Nuhu zuwa ga mutanensa, fa qala sai ya ce ya qaumi, ya ku mutanena, i'budu Allaha, ku bauta wa Allah, ma lakum min ilahin ghayruhu, ba ku da wani abun bauta ba shi ba. Afala tattaquna, yanzu ba kwaye kiyaye dokar Allah ba, ba kwaye takawa ba. A jiya mun fara tafsirin wannan aya, mun faɗi munasabar wannan aya da ayoyin da suka gabata. Ayoyin da suka gabata Allah subhanahu wataala ya faɗi halittar ɗan adam na farko, shine annabi Adam alaihi salam, wanda daga baya kuma Allah ya watsa sauran halittu ta hanyar halittar kowane mutum ta hanyar namiji da mace. To annabi Adam shine abul bashariya na farko, shine mutum na farko da Allah ya fara halitta. Bayansa kuma da aka yi wasu al'ummu har zuwa lokacin annabi Nuhu alaihi salam, waɗanda suka ƙaryata annabawan Allah ko suka ƙaryata annabin Allah annabi Nuhu alaihi salam, daga baya Allah ya halaka su. Bayan ya halaka su ya zanto ba waɗanda suka yi saura a duniya sai zurriyar annabi Nuhu alaihi salam, sai ya zama shine abul bashar thani, shine uban mutane na biyu. Annabi Nuhu na annabi Adam na farko, annabi Nuhu na biyu. To kamar an faɗi an ambaci uban mutane na farko, sannan aka ambaci uban mutane na biyu, shine annabi Nuhu. Sannan kuma kissar annabi Nuhu ta zanto misali ce, kissar annabi Nuhu da mutanensa ta zama misali ce ga Qurayshawa, ta zama darasi ga Qurayshawa waɗanda suke ƙaryata annabi sallallahu alaihi wa sallama akan abin da ya zo musu da shi na gaskiya. Mutanen annabi Nuhu sun ƙaryata shi kuma Allah subhanahu wataala ya halaka su. Irin maganganun da suka riƙa faɗa ga annabi Nuhu alaihi salam shine abin da mushrikan Larabawa suka riƙa gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam kwabo da kwabo.
Saboda haka abinda ya same su kuma zai iya samu, don haka ku shiga taitayin ku. Shi ne hikimar kawo ƙissar Annabi Nuhu a nan, saboda ya zanto izina ga Qurayshawa waɗanda suke ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam da irin maganganun da suke gaya masa cewa akwai wasu al'ummu kamar Annabi Nuhu alaihi salam, al'ummarsa ta riƙa faɗa masa irin abin da yanzu ku kuke gaya wa manzo sallallahu alaihi wasallam, amma Allah bai ƙyale su ba. Don haka kuma ku shiga hankalinku. Sannan kuma Ubangiji subhanahu wataala ya faɗi ni'imomi da yawa ɗan adam, wace kowace ni'ima daga cikin waɗannan ni'imomi gudar aya ce da take tabbatar da kaɗaitakarsa, take tabbatar da cikar ƙudurarsa, take tabbatar da cewa shi mai iko ne akan komai, kuma iliminsa ya kewaye komai. Daga cikin ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, ya faɗi ni'imomin tsirrai da shukoki. Daga ƙarshe Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗi ni'imar dabbobi, sannan ya ce wa alaiha wa alal fulki tuhmalun, akan waɗannan dabbobi da jiragen ruwa ake ɗaukan ku. To sai Allah ya kawo kissar Annabi Nuhu, wanda shine farkon wanda ya fara sassaka jirgin ruwa. Gabanin Annabi Nuhu alaihi salam babu wani ɗan adam da ya sanya za ake yin jirgin ruwa, bai ma san zai yiwu ba, sai da kan Annabi Nuhu alaihi salam. Saboda haka ambatan jirgin ruwa sai ya dace da kuma a kawo kissar wanda shine fara sassaka shi a duniya. Shi ma Ubangiji ne ya koyar da shi, saboda haka shi ma yana daga cikin ni'imomin da Allah subhanahu wataala ya wa ɗan adam. Allah ce wala qad arsalna nuha, kuma haƙiƙa tabbas mun aiko da Nuhu ila qaumihi zuwa mutanensa. Annabi Nuhu alaihi salam shine farkon manzo da Allah ya saukar a bayan ƙasa, shine awwalur rusuli. Gabaninsa ba a taɓa turo da wani manzo ba. Tsakaninsa da Annabi Adam alaihi salam ƙarni 10 ne, kuma dukansu suna bautar Allah ne shi kaɗai. Amma daga ƙarshe sai shaiɗan ya zo ya riya wa mutanen Annabi Nuhu cewa ga wasu salihai a cikinsu, mutanen kirki waɗanda sun yi abin alheri, sun yi abubuwa masu kyau a rayuwarsu, sun mutu, kada ku manta da su, ya kamata ku yi mutum mutuminsu, ku ajiye a gidajensu kuna tuna su. Da suka yi mutum mutuminsu domin su tuna su, tafiya ta yi tafiya, jikoki suka zo, shaiɗan sai ya dawo ya sake raɗa musu cewa iyayen ku ba waɗannan suka bautawa, ko kuma ba ku bauta musu. Saboda haka sai suka shiga bautar waɗannan mutanen kirki. To daga nan bautar gunki ta fara shigowa cikin tarihin ɗan adam. Amma asalin halittar da Allah ya wa ɗan adam, ya halicce shi ne akan fitira, kuma sannan Annabi Adam da zurriyarsa, ‘ya'yansa da ya haifa da suka yaɗu, duk suna bautar Allah ne shi kaɗai, suna bauta wa Allah ne shi kaɗai. To daga lokacin ne aka fara samun bauta wa wani ba Allah ba, wanda kuma abin da ya jawo shi shine zarmewa da wuce iyaka game da sha'anin wasu salihai, wasu mutanen kirki, da ɗaukan girmama su a wuce iyaka har a kai ga ba su sifofi kuma na Allah, a dinga bautar su. Shi yasa musulunci ya toshe duk irin waɗannan kafofi, hanyoyin da za a iya amfani da su wajen a wuce gona da iri game da wani salihin bawa har a kai ga bauta masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam fara ɗaukar matakin akan kansa, ya ce la tutruni kama atrat an-nasara Isa ibn Maryam, innama ana Abdullah fa qulu Abdullah wa rasuluhu. Kada ku riƙa kuzuzuta ni wajen yabo kamar yadda nasara suka yi wa Isa ɗan Maryam har suka kai ga cewa Allah ne ko ɗan Allah ne. Ni bawan Allah ne, ku ce bawan Allah manzansa. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙa ɗaukan matakai iri-iri na ya ga hana al'ummarsa wuce gona da iri a cikin lamarinsa, saboda girman matsayin da Allah ya bashi. Ya riƙa addu'a yana cewa Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad, ishtadda ghadabullahi ala qaumin ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid.
Ya Allah, kada ka mayar da kabari na ya zamo gunkin da ake bauta masa. Tsananin hushin Allah ya tabbata ga mutanen da suka mayar da kaburburan annabawansu masallatai. Saboda haka Allah ya karɓi addu'a sai ya tsare kabarinsa. Baka ma gan shi ba bare ka bauta masa. Baka ma gan shi ba bare ka riƙa cin ƙasar kabarin. Allah ya kewaye shi, ya kuma kewaye shi, kuma kewaye shi. Babu wanda yake iya sa inda kabarinsa yake. Allah ya ba shi wannan kariyar. Sannan annabi ya hana a riƙa gina masallaci wato akan kabari ko a sa kabari a cikin masallaci. Nabi ya hana, ya ce la tattakhidhu la tusallu ila al-quburi wa la tusallu alaiha. Kada ku riƙa sallah kuna fuskantar kabari, kada kuma ku riƙa sallah akan kabari, wato kada a gina masallaci akan kabari kuna sallah a ciki. Annabi ya hana wannan. To duk wannan dan a kare wannan al'umma daga fadawa cikin shirka, kamar yadda al'ummar farko suka fada cikin shirka ta hanyar girmama annabawansu da salihan cikinsu. To annabi Nuhu alaihi salam shine awwalur rusuli, farkon manzannin da Allah subhanahu wataala ya aiko shi zuwa ga al'ummarsa, zuwa ga mutanensa, kamar yadda ayat ta ce ila qaumihi, zuwa mutanensa. Saboda haka in akwai wasu al'ummoma banda waɗannan a lokacin, to shi ne zuwa ga al'ummarsa aka aike shi. Saboda babu wani annabin da Allah ya aike shi zuwa ga mutane gaba ɗaya sai annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kaɗai ne Allah ya aiko shi zuwa ga duniya. Amma a gabaninsa kowane al'umma, kowane annabi ana aiko shi ne zuwa ga al'ummarsa su kaɗai. Shi yasa Allah ce ila qaumihi, zuwa ga mutanensa. Faqala, sai ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, ya ku mutane na. Ya kirawo su, ya danganta kansa zuwa gare shi don su ƙara jin cewa ba wani ne da yake so ya kawo musu wani wato rarrabuwar kai ba. Yana nan yana jin su a matsayin mutanensa ne, kuma yana tausaya musu a matsayinsa na mutanensa. Ya qaumi ibudullah, ku bauta wa Allah, ku bauta wa Allah shi kadai. Ba a ce shi kadai ba, saboda in ba shi kadai din ka bauta ba, baka bauta masa ba. A wani gurin Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa la ta'budu illa Allah wa laqad arsalna nuhan ila qaumihi inni lakum nadhirun mubin alla ta'budu illa Allah. Kada ku bauta wa kowa sai Allah. Saboda duk wanda ka bauta wa tare da Allah, to Allah baya son wannan bautar da kai. Shi Allah baya karɓar shirka. Allah yana cewa ana aghna shuraka'i an shirk, man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirka. Ni ne na fi wadatar ababen tarayya ga barin shirka. Duk wanda zai aiki ya haɗa ni da wani, sai in bashi da shirkarsa. Haka duk wanda ke son Allah ya karɓi aikinsa, to ya yi shi don Allah kawai, kada ya haɗa Allah da kowa. Shi ne ya ce i'budullaha, ku bauta wa Allah, ma lakum min ilahin ghayruhu, ba ku da abin bauta sai shi. Shi kaɗai ne ya cancanci a bauta masa, domin shi ne yake da hujjoji da suke tabbatar da kaɗaitakarsa wajen bauta. Don haka duk wani abu da kuke bautawa, to ba abin bauta kuke bautawa ba, ko kuma ba abin da ya cancanci bauta kuke bautawa ba. Don haka ku bauta wa Allah shi kaɗai. Ce afala tattaqun, yanzu ba za ku yi takawa ba, yanzu ba za ku kiyaye dokar Allah ba. Wato ya tausasa harshe game da su, ya gabatar musu da da'awar cikin wani salo wanda yake da laushi, ba kausasawa. Bai ce dole ku ji tsoron Allah ba ko kun ki ko kun so. Su ce afala tattaqun, ba kwa ji tsoron Allah ba, yanzu ba kwa ji tsoron Allah ba, cikin tausasawa. Wato ba za ku daina bauta ma abin da kuke bautawa ba Allah ba, ku dawo ku bauta wa Allah shi kaɗai, domin da wannan ne za ku samu Kare kanku daga fushin Allah subhanahu wataala. Saboda abin da ake cewa taqwa shine ka aikata abubuwan da Allah ya wajabta maka, kamar abubuwan da ya haramta maka, shine taqwa. Yin abin da yake wajibi da barin abin da yake haramu. Idan kai haka ne, to zaka sanya tsakaninka da fushin Allah, zaka sanya shamaki. Ita ce wiqaya. Saboda haka ya bijiran musu da da'awarsa cikin salo wanda yake da tausasawa da lausasawa, ba kausasawa a ciki, kuma salo wanda yake nuna yana tausaya musu, yana kuma wato fatan ya ga cewa ba su faɗa cikin fushin Allah ba, ba su faɗa cikin azabar Allah ba. To amma wani martani suka mayar masa? Allah ce faqala al-mala'u alladhina kafaru min qaumihi ma hadha illa basharun mithlukum yuridu an yatafaddala alaykum walau sha'a Allahu la anzala mala'ika ma sami'na bihadha fi aba'ina al-awwalin. Qala al-mala'u alladhina kafaru min qaumihi, sai manyan mutanen da suka kafirta daga cikin mutanensa sai suka ce ma hadha illa basharun mithlukum, wannan ba kowa ba ne, mutum ne kamar ku. Yuridu an yatafaddala alaikum, yana so ya nuna ya dara ku, yana so ya nuna ya fi ku, yana so ya nuna muku fifiko. Walau sha Allahu la anzala mala'ika, da Allah ga dama da ya saukar da mala'iku. Ma sami'na bi hadha fi aba'ina al-awwalin, ba mu taɓa jin irin wannan maganar a cikin a wajen wato iyayenmu na farko ba. Ƙarasar ayar gaba.
إن هو إلا رجل به جنة فتربصوا به حتى حين.
In huwa illa rajulun bihi jinna, ba wani ba ne shi face mutum ne mai taɓin hankali. Fatarabbasu bihi, ku saurara masa, hatta hin, har zuwa wani lokaci. Wannan ita ce ansar da suka bashi. Kuma abin takaici, ba wai ƙananan mutane ko wawaye ko yara ƙanana ba, a'a, manya manya daga cikin mutane wanda su ya kamata su yi hankali, su ya kamata su fahimci abin da yake faɗa musu. To amma daga wajensu ne aka fara samun wato ɓarnar. Da ɗan ɓarna kuma ta zo daga na sama, to kuma na so za ta shiga na ƙasa. Sauran duk za su yi koyi da abin da suka ga manyansu suna yi. Wanda zai nuna maka cewa da awar annabawa farkon waɗanda suka fara tsananta su ne manyan, saboda su suke ganin kamar wani zai zo ya nuna ya ɗara su, ya fi su, to bara su fara fuskantarsa, su fara ƙalubalantarsa, bara su fara mayar masa da da'awarsa, su nuna cewa ba gaskiya yake faɗa ba. Allah ya ce faqala al-mala'u alladhina kafaru min qaumihi. Wannan fa'u ta'kid ce, ana nan take daga fara wa'azinsa ba je ko ina ba sai manyan da suka kafirta cikin mutanensa, manyan da suka kafirta cikin mutanensa. Malamai suka ce ko dai ana nufin cewa su waɗannan manyan gaba ɗayansu kafirai ne, shi yasa aka sifanta su da alladhina kafaru, saboda duka almala'u din alladhina kafaru ne, babu alladhina amanu. Wasu suka ce a ta yiwu akwai waɗanda suke mala'u din ne amma sun imani, masu wannan magana su ne kafiran cikin su. To amma wasu malamai suka ce a abin da kissa Annabi Nuhu ta nuna mana, waɗanda suka bi shi duka waɗanda suke ƙananan mutane ne, ba waɗanda ake ɗaukar su manya a gari ba. Wa ma naraka tab'aka illa alladhina hum aradhiluna badi'ar ra'i wa ma nara lakum alaina min fadl bal nadhunnukum kadhibin. Domin cewa suke yi ba ma ganin waɗanda suka bi ka sai waɗanda suke ƙasƙantattun cikin mu gidadawa. Anu'minu laka wattaba'aka al-arzalun, ma yi imani da kai alhalin ƙasƙantattun mu ne suke bin ka. Saboda haka Asali da ya zo yana wa'azi, waɗanda suka yarda da shi ba su ne manyan ba, su ne ƙanana-ƙanana waɗanda ake ganin su ba su isa ba, ba kowan kowa ba, ana ganin su talakawa ne, wasu ma bayi ne, wasu ma nakasassu ne, wasu kaza ne. Saboda ana ta ganin waɗannan su ne za su zama masu bin su. A lokacin da Herakl sarkin Rumawa ya sa aka aika a kirawo masa Abu Sufyan sarkin Qurayshawa kafin ya musulunta, ya tambaye shi, ya masa tambayoyi game da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya tambaye shi masu bin sa manya-manyan mutane ne ko kuwa kaskantattun gari ne, wato ƙananan mutane ke bin sa. Ya ce a bal du'afa'u, masu rauni ne suke bin shi. Sai ya ce to haka daman annabawa suke, haka daman annabawa masu rauni ne suke fara yarda, saboda su yawanci manya-manyan sun tashi sun kafa wata daula wacce a ƙarƙashinta suna wato mulkin mallaka ga ƙanana, suna musu abin da suka ga dama, suna babakere akan dukiyarsu, suna sa su aiki ƙarfi da yaji, suna morar su ta kowane hanya. Saboda haka idan da'awar gaskiya ta zo a irin wannan, za ta zo da magana da ƴanta waɗannan masu raunin ne. Saboda idan aka shigo ƙarƙashin inuwar Allah, to gaskiya ce za ta yi aiki, kowa da kowa dole ya bi gaskiya, da babba da ƙarami. Don haka mai haƙƙi dole a bashi haƙƙinsa. To kaga a nan masu rauni waɗanda daman suna neman inda za su kai, za su fake, sun samu abin da zai taimaka musu wajen wato haƙƙinsu da kuma su samu wato su kuɓuta daga yanayin zalunci da ake musu. Su kuma manya za su ga cewa za su rasa matsayinsu, domin za a daidaita su da waɗanda suke ƙanana, wato a ƙasa da su. To wannan sai ta sa su waɗannan su yi imani, su kuma waɗancan su shiga faɗa da abin. Saboda haka wasu malamai suka ce allazina kafaru, wannan sifar su ce, sifa ce kashifa, ba ƙaidi ba ne. Akwai bambanci a ce ƙaid ne, wato akwai waɗanda sun yi imani almala'u ne amma allazina amanu. Akwai kuma ko kuma a ce sifa ce kashifa, wato tana bayyana sifar su almala'u ɗin. Almala'u ɗin nan su ne waɗanda suka kafirce wa annabi Nuhu alaihi salam. Da haka suka fito suka fara ƙalubalantar da'awar annabi Nuhu alaihi salam. Amma da wace hujja za su ƙalubalanci da'awar annabi Nuhu da cewa a bauta wa Allah shi kaɗai, ka a bauta ma wani ba shi ba? Duk wanda zai bauta ma wani ba Allah ba, to ba ya da hujja da zai faɗa, ba ya da hujja, ba ya da wata hujja da zai iya kawowa da za ta nuna cewa eh, abin da yake bauta ya cancanci a bautawa. Allah ya ce wa man yad'u ma Allah ilahan akhar la burhana lahu bih. Wanda duk zai kira wani ba Allah ba yana bauta masa, ba shi da wata hujja akan wannan abin da yake bautawa din. Saboda haka babu wata hujja da za su iya fuskantar annabi Nuhu alaihi salam da ita, don haka sai su shiga kame-kame. Sai suka ce ma haza illa basharun mithlukum, wannan fa mutum ne fa irin ku, mutum ne fa kamar ku, ba wani ba ne daban, yadda kuke ɗin nan haka yake, amma wai gashi wai shine manzon Allah. Kun gan shi nan, wai shine manzon Allah, amma me bambancin ku da shi? Kafinta ne fa. Annabi Nuhu najjar ne, kafintanci yake, ce kafinta ne fa, amma wai kaji wai yanzu kawai ya zo wai ya ce shi manzon Allah ne. Yuridu an yatafaddala alaikum, so yake nuna yafi ku. Kaga nan menene suke ƙoƙarin yi? Shine su zuga wawaye mutane, a zuga bobaye, ce a fusata su, saboda sai su fara jin haushin annabi Nuhu alaihi salam. Eh gaskiya ne, kaga fa mutumin nan ba tare fa muke je fa tare da shi, amma wai yanzu yana so ce shi daban yake, shi manzo ne, mu yanzu sai mu zo muna bin shi, to ba za mu yarda ba, ba a yi, ba a yi.
Saboda luga ce, wato yare ne da ake magana da waɗanda aka rena wa hankali da shi, ba magana ce ta ilimi ba. Ko kula ba hujja suka kawo ba ta cewa abin da yake faɗa ɗin ba gaskiya ba ne, sai kawai hujjarsu to ya za a yi shi mutum ne kuma ya nemi cewa ya samu annabci, shi yanzu yana da alaƙa da Allah kai tsaye, Allah yana aiko masa da wahayi, yana aiko masa da saƙo, shi a wahal zai kai kansa wannan matsayin. Suna so su nuna wa sauran jama'a cewa ai tunda mutum ne, tunda shi mutum ne, to ba zai yi ya zama manzo ba. Wanda ita ce hujjar, tunda shi mutum ne to ba zai yiwu a ce manzo ba ne, manzon Allah ba ne. To amma me ce hujjar cewa shi tunda mutum ne ba zai zama manzo ba? Allah ne ya ce mutum ba zai zama manzo ba? So a tunaninsa ya kamata ya zama mala'ika ne. To in ka ce shi mala'ika yana iya zama manzo, waye ya mai da mala'ikan ya zama manzo? To Allah da ya mai da mala'ika ya zama manzo sai kasa mai da mutum ya zama manzo? To da shi ma dai mala'ika na ai halittarsa Allah ya ba maluki ba ne. Saboda haka kaga dai ashe ba hujja bace a ce shi manzo ne, a shi mutum ne. Kuma ku duba ku ga irin salon magana haka da take tattare da wulakanci. Suka ce ma haza, haza ismul ishara ne, ka nuna mutum ka ce wannan wannan, wato ba ma za su iya kiran shi da sunansa ba saboda tsabar wulakanci. Wannan fa wannan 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 ɗin nan. To kada jin salon ka san kawai salo ne na wulaƙanta Annabi Nuhu alaihi salam. Don haka sunansa ma bai isa a kirawo ba. Kuma wannan kalmar haza tana nuna cewa yana cikin jama'a, a bainar jama'a suke gaya masa wannan, ba wata magana ce da suke yi a can majalisar su ba. An gane akwai tayo a ce magana ce suke tattauna ta a can a majalisar su. A'a, wannan cewa ma haza illa basharun mislukum ya nuna cewa Annabi Nuhu yana tsaye yana wa'azi, suka fito suna nuna shi da ɗan yatsa suna cewa wannan wannan fa mutum ne irin a gaban jama'a. Buƙatar da suke da ita a lokacin shine su tunzura mutane, a sa wa mutane tsanarsa, a sa masa ƙiyayya, a sa musu ƙiyayyarsa, ce bai isa ba. Walau sha Allahu la anzala mala'ika, da Allah ya ga dama ba sai aiko mala'iku ba, sai saukar da mala'iku. Su mala'ikun su zo su gaya mana cewa mu bauta wa Allah shi kaɗai, amma ba aiko wani mutum irin mu ba. Mun san mala'ika ya fi mu, don haka in an ce shi ne manzo a cikinmu mun yadda, amma mutum irin mu ba zai yiwu ba. Ba su san cewa in kuma mala'ikan ne ba ya zo da sunan mala'ika da sifar mala'ika, ba wanda zai iya tsayawa ba ya saurare shi, duk su ma za su. A mala'ika ya bayyana a mala'ikansa, ko aljani ya bayyana a aljaninsa, kana da sauran hankalin ma da za ka iya sauraron me yake gaya maka? Ai mutum su ma zai to bare mala'ika. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cewa da aka nuna masa mala'ika Jibril, sau biyu ya taɓa ganin mala'ika Jibril tun da yake. Wa ganinsa da ya gan shi fiffikensa guda ɗaya ya tokare tsakanin sama da ƙasa, fiffike ɗaya. To kaga wata halitta bangajejiya irin wannan a gabanka, har kana da damar da zaka tsaya kana jin wa'azi kana karkada kai, ta ina ba za ka iya ba. Saboda haka in ma mala'ikan za a aiko, in dai har ana so da ya zo ya tsaya cikinsu ya musu wa'azi, shi ma sai an mai da shi mutumin, shi ma sai ya zama mutum. To kuma in ya zo a mutum kuma ya zo yana musu wa'azi, za su ce ƙarya yake, ba su yadda ba shi mutum ne. Walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan wala labasna alaihim ma yalbisun. La ce da mun mayar da shi mala'ika, to za mu mayar da shi mutum ne, kuma wannan rikicewar tasu ne za ta kuma dawowa, sai maganar nan tasu ta sake dawowa, sai su ba su yadda ba, ba mala'ika ba manzo ba ne saboda shi mutum ne.
To wannan hujjar tun a risalar farko, saƙon farko da Allah ya fara aikowa duniya, ɗan adam ya fara amfani da ita, ta cewa ba zai yi imani ba saboda wanda aka aiko mutum ne. Wa ma mana annas an yu'minu idh ja'ahum al-huda illa an qalu ab'atha Allahu basharan rasula. Allah ce ba abin da ya hana mutane su yi imani lokacin da shari'a ta zo musu sai faɗar da suke cewa yanzu Allah ya aiko da wani mutum manzo. Shine Allah ya gaya musu cewa qul law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina lanazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula. Allah ya ce ka gaya musu da a ce a bayan ƙasa mala'iku ne suke tafiya a natse, to da sai mu aiko musu mala'ika a matsayin manzo. Da mu mala'iku ne, to sai Allah ya aiko mana mala'ika. To mu mutane ne, saboda laifin Ubangiji kuma ya tsayar da hujjarsa akan mu, sai ya aiko mana da manzo mutum. Kuma mutum ne abinda muka ga yayi ko yana faɗa yana aikatawa, za mu iya cewa eh zai yi mu yi koyi da shi, saboda shi ma mutum ne, yana ci yana sha kamar yadda muke ci muna sha, yana bacci yana gajiya yana rashin lafiya yana warkewa. Saboda haka in ya zo da wani abu na bautar Allah yake bautawa Allah da shi, mu ma za mu yadda za mu iya. Amma inda mala'ika ne ya zo yana bautawa Allah, sai mu ce ya za a yi mu iya yin abin da mala'ika yake. Sai nan ma mu samu wata ƙofa, sai mu fake kuma nan ma mu ƙi yarda da dokar Allah, mu ce ai saboda shi wannan mala'ika ne shi yasa yake iya kaza, yake iya kaza, yake iya kaza. Ba za mu yi koyi da shi ba. Amma in mutum ne ɗan uwanmu, shikenan sai ya zama na ba mu da wata hujja da za mu fake da ita mu ƙi yin imani da Allah subhanahu wataala ko mu ƙi yin aiki da abin da wannan manzo ya zo mana da shi da sunan cewa shi mala'ika ne. A nan za mu ga al'ummar farko ce da aka fara aikowa da manzanni, amma suna maganar mala'iku, wanda yake nuna maka cewa wato duka al'ummomi, wato mutane da Allah subhanahu wataala ya halitta a bayan ƙasa, sun yarda akwai halittar da ake cewa mala'ika. Ko da kafirai ne, duk kafirai ne masu bauta, amma sun yarda akwai mala'ika, akwai wata halitta ta daban wadda ba irin halitta ta mutane ba, ba irin ta aljanu ba, ana ce da su mala'iku. Shi yasa suka ce walau sha Allahu la anzala mala'ika. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah a cikin kitabun Nubuwat yake cewa yarda da mala'iku da aljanu wani abu ne wanda gama gari a cikin ‘yan adam, wato wani abu ne gama gari a cikin ‘yan adam. Lam yunkir zalika illa shawazu ba'd al-umam. Ba a samu waɗanda suka yi inkarin wannan suka ce ba su yarda akwai mala'iku ba ko aljanu, sai wasu wato bara gurbi a cikin al'ummu. Amma da dama daga cikin al'ummu sun yarda cewa akwai mala'iku. Ya kawo wannan ayar da mutanen annabi Nuhu suka ce walau sha Allahu la anzala mala'ika. Yace hatta mutanen annabi Nuhu da Adawa da Samudawa da mutanen Fir'auna duka abin da suka ce kenan. Allah na cewa fa in a'radu fa qul anzartukum sa'iqatan mithla sa'iqati 'ad wa Thamud ja'atuhum rusuluhum min bayni aydihim wa min khalfihim alla ta'budu illa Allah qalu law sha'a rabbuna la anzala mala'ika wa inna bima ursiltum bihi kafirun. Allah ya ce fa in a'radu, idan su waɗannan larabawa suka bijire suka kiyarda, fa qul ka gaya musu anzartukum sa'iqatan mithla sa'iqati 'ad wa samud, ina muku gargaɗin tsawa irin tsawar da ta samu adawa da samudawa. Idh ja'atuhum ar-rusulu min bayni aydihim wa min khalfihim, yayin da manzanni suka zo musu ta gaban su ta bayan su, suka riƙa gaya musu Allah ta'budu illa Allah, kakku bauta wani ba Allah ba. Qalu, sai waɗannan al'ummu suka ce wa manzanninsu law sha'a rabbuna la anzala mala'ika, da Ubangijinmu ya ga dama da mala'ika zai aiko, mala'iku zai aiko. Fa inna bima ursiltum bihi kafirun, mu mun kafircewa abin da aka aiko ku da shi.
Kaga anan Allah yana ba da labarin al'ummu ne da yawa waɗanda suka karyata annabawa, amma kuma Allah ya ba mu labarin cewa sun yarda akwai mala'iku, dan har suna cewa ma da Allah ya ga dama da mala'iku zai aiko a matsayin manzanni. Ka duba hatta Fir'auna wanda yake nuna shi Allah ne, yake nuna ma ba wani Allah sai shi, ba wani abin bautar ma, ba wani rabbu ma sai shi, ba alimtu lakum min ilahin ghairi ko ana rabbukum al'a'la. Duk da haka shi ma ya yarda akwai mala'iku, domin a cikin bayan ya nuna wa mutanensa cewa shi ne gaba da Annabi Musa, Annabi Musa ba kowan kowa ba ne, sai ce falaula ulqiya alaihi aswiratun min dhahabin aw jaa ma'ahu almala'ikatu muqtarini. Sai ce me ya hana Annabi Musa din ba a jeho masa warware na abin nan awarware na zinariya ba, aw jaa ma'ahu almala'ikatu muqtarini, ko mala'iku su zo suna mara, wato suna rufa masa baya. Wato dan ba a aiko mala'iku suna rufa masa baya, duk abin da ya faɗa su ce gaskiya ne, gaskiya ne, yana magana suna cewa gaskiya ne. To kaga duk tsiyar Fir'auna ya yarda akwai mala'iku. To ko dai ya san da mala'ikun, ko kuma yana faɗa ne da sunan izgili ne, amma dai Allah ya ga mana cewa ga abin da yake faɗa. Saboda haka babu wata al'umma face ta yarda cewa akwai mala'ika. To shine nan suke cewa me yasa ba za a aiko mala'ika ba maimakon mutum irinsu. To haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake wa'azi, abinda Larabawa suka riƙa gaya masa kenan, cewa abasharan minna wahidan nattabi'u inna idan lafi dalalin wasur. Mutum ɗaya ɗaya tilo daga cikin mu shi za mu riƙa bi, saboda mutum za mu bi guda ɗaya kuma a cikin mu, inna idan lafi dalalin wasur. In muka yi haka to mun tabbata cikin bata kuma mahaukata. Saboda haka sun iya da Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda mutum ne, kuma mutum ne daga cikin su. Bal ajibu an ja'ahum rajulun minhum, wani mutum daga cikin su ya fito daga cikin su, ko an ja'ahum munzirun minhum, wani mai gargaɗi ya fito daga cikin su. Saboda haka wannan ita ce hujjar su ta farko, cewa mutum ne ba mala'ika ba. Sannan hujjar su ta biyu, ma sami'na bi hadha fi aba'ina al-awwalin. Kuma mu ba mu taɓa jin wannan batu ba a cikin labarin iyayenmu da suka gabata, ba mu taɓa ji ba wai an aiko wani mutum a matsayin manzo, ko kuma wani ya zo yana cewa a bauta wa Allah shi kaɗai, ka a bauta wani ba shi ba. Su ba su taɓa jin wannan ba. Saboda haka suna cewa Annabi Nuhu kai ne farkon wanda ka fara cewa a bauta wa Allah shi kaɗai, amma duk abin da muka sani a labarukan iyayenmu ba mu ji cewa sun ce a bauta wa Allah shi kaɗai ba. To kaga dai wannan na farko dai ƙarya ce. Annabi Adam alayhi salam shine uban kowa. Ya bauta ba wani ba Allah ba, Allah ya bauta wa kaɗai. Sannan zuriyarsa, ƴaƴansa da ya haifa, don Allah suka bauta su kaɗai, su bauta wani ba Allah ba. To kaga cewa wai ba su taɓa jin a ce a bauta wa Allah shi kaɗai ba, wannan kaga labarin ƙarya ne. Sannan kuma in ba ku sani ba, ya nuna kuma ba za a samu ba ne ko ba a taɓa yi ba. Ai cewa ba ku taɓa ji ba daban, kuma ba a yi ba daban. Cewa kuke ma sami'na, ku ba ku ji ba, to yanzu an jiyar da ku. Kana gaddama akan wani dalili ko akan wata mas'ala, sai aka kawo maka aya ko aka kawo maka hadisi galle ne daga cikin sahihaini, daga Bukhari da Muslim. Shikenan sai ka riƙa cewa to ai ni ban taɓa jin wannan ba, saka ba zai, ai ni ban taɓa jin wannan ba. To yanzu ba ka ji ba? Ai baka taɓa ji daban ba, babu kuma daban. Saboda haka kaga tun daga nan zaka san cewa ba su da abin faɗa, ba hujja, ma sami'na, ba mu ji ba. To yanzu kun ji. Sannan abu na biyu, kasancewar aje ma iyayenku duka Kuke tutiya da su, wani Allah suka bauta ba Allah ba. Wannan hujja ce? Dan iyayenku sun bauta ma wani abu ba Allah ba, shikenan sai zama gaskiya? Ai iyaye dan suna kan abu ba shi yake tabbatar da abin gaskiya ba ne, sai idan akwai dalilai ƙarfafa da suke tabbatar da gaskiyar abu. Don haka kasancewar ba ku ji ba daga iyayenku, wannan ba hujja ba ce, kar ku yi hujja da wannan, taƙalili ne wannan. Wannan ra'ayin riƙau ne, ra'ayin riƙau ne ku ce ba ku ji ba iyayenku suna abin nan. Allah yake gaya mana Qurayshawa haka suka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi aba'ana aw law kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an wa la yahtadun wa la ya'lamuna shay'an wa la yahtaduna shay'an wa la yaqilun. Idan aka ce da su ku bi abin da Allah ya saukar, sai su ce bal nattabi'u ma alfayna alayhi aba'ana, mu fa za mu bi abin da muka samu iyayenmu akai. Allah ce ko da iyayen naku ba su san komai ba, ko da ba su da shari'a, ko da ba su da hankali. Ashe kaga kana bin iyayenka ne akan abin da suke faɗa na gaskiya ko suke kai na gaskiya. Amma in suka bar abin da suke kai na gaskiya ko kuma suke kan wani abu da ba gaskiya ba, hujja ba ne kai hujja da su. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gamu shi ma da irin wannan, kamar yadda Annabi Nuhu ya gamu da wannan. Wa ajibu an ja'ahum munzirun minhum wa qala al-kafiruna hadha sahirun kadhab. Suka yi mamaki dan wani mai gargaɗi daga cikin su ya zo, wato wani daga cikin su mutum irin su. Kafirai suka ce wannan mai sihiri ne, babban makaryaci. A ja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Da zai mai da abin bauta ya zama ɗaya, a ce guda ɗaya kawai za a bauta wa kowa da kowa ya haɗa kansa, wani abu da mamaki. وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق أو ألقي عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا العذاب يذوقوا عذاب. Allah ce وانطلق الملأ منهم, manyan su suka tafi suna cewa animshi wasbiru ala, ku tafi ku yi haƙuri, ku tsaya ku yi haƙuri akan bautar abubuwan da kuke bautawa. In hadha abin da shay'un yurad, wannan wata shiryayya ce kawai aka shiryo, ana so a raba ku da iyaye da kakanni. Ma sami'na bi hadha fil millati al-akhirah, mu a tarihin da iyayenmu na baya ba mu taɓa jin wannan ba. In hadha illa ikhtilaf, wannan ƙarya ce kawai ya zo mana da ita. A unzila alaihi dhikru min bainina, yanzu an saukar masa da wa'azi a tsakankaninmu, wato duk a tsallake mu shi a saukar masa da wa'azin nan. Bal hum fi shakkin min dhikri, Allah ce a'a, suna dai shakkar wa'azin da na saukar ne. Bal lamma yazuqu azab, a'a, har yanzu ba su dandana azaba ta ba ne. Saboda haka irin hujjar da mutanen Annabi Nuhu, wato kafiran farko suka yi wajen faɗa da Annabi Nuhu, ita ce dai su ma mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallama, Qurayshawa da mushrikai na Larabawa suka yi tafka hujja da ita. Sannan hujjarsa ta uku, in huwa illa rajulun bihi jinna, shi mutum ne mai taɓin hankali. To amma lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure kuma Allah ya yi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum.